Ba mu fara da mu daina ba, Kwankwasiyya ce aƙidar mu. Wani tsarin baya burge mu, domin ga namu nan bar mu. Mun riƙe Allah mafifici, kullum shi za ya kare mu. Sharri na mutum da aljan, mugu da muguwa su ƙyale mu. Gaba dai, gaba dai mu je zaki ɗan Musa. Motsin ka madugu fagen tafiya kai nisa. Bakin ciki kashe makiya, jagora ka shugabansu.
Yana da gidansa mai AC a Kano, amma ya kamo hanya a tattaki yana tafiya da ƙura ne ba hanya ne har zuwa wannan gari. Ashe wannan mutanen gari namu sun samu masoyi mai ƙaunar su. Abin da ya kawo mu nan shi His Excellency Rabiu Musa Kwankwaso, ganku ina ga ayyukan alkhairi da ya muku. Ina jin ka. Ba mai son ku, ba mai zuwa gurin ku.
Ido ya gani, hannu ya taɓa.
Na shugabannin Fulani to ngonɗon?
Ido ya gani, hannu ya taɓa.
To ngonɗon? To, on anndu fa neɗɗo to yiɗaa on warata wonde meɗen fa. O wari ngam o yiɗi on, o waddani on makaranta, o waddani on ndiyam, o waddani on kuuɗeeji ɗuuɗɗi. Fulɓe fene sey torol Allah.
Wallahi bo.
On ko bo ko yiɗi fu.
Allah waɗa barka, Allah waɗa barka. Wallahi Allah.
Allah hokka mo ko yiɗi fu duniya e lahira.
Wallahi nani. Wallahi Allah.
Allah ceniiɗo yoɓa mo be suudu aljanna. Dama minin Fulɓe ko min roni, min janga, min dura, min rema. Ngam maajum kujeeji ɗo pat o wanni amin. Nda makaranta, nda ngesa, nda dabbaaji, o wi en dura. Ko min toy. Allah ceniiɗo mo laamu Najeriya. Kwankwaso yiɗi Fulɓe, o yiɗi Fulɓe. Ngam maajum enen bo en hokka mo haɗin kai, en hokka mo ko o mari haaje fu haa duniyaaru. Allah ballu mo, Allah juttinu on balɗe, Allah juttinu mo balɗe. Albarka Annabi. Najeriya! Allah ya ba mu sa'a.
Kwankwasiyya! Da Allah ina da tambaya. Ku 'yan Kano ne? Kun yi zaɓe a 2019? To wa kuka zaɓa? Bari in haɗa ku da wanda kuka zaɓa, Injiniya. PDP! Power! Kwankwasiyya! Kwankwasiyya! Najeriya! Najeriya! To Allah ya ba mu sa'a. Wa sallallahu ala nabiyil karim. Babban abin da zan yi magana a kai shine mu gode wa Allah subhanahu wa ta'ala da ya ba mu ɗan kishin ƙasa, ɗan kishin jihar Kano, ɗan kishin wannan gari na Munture. Wannan bawan Allah, ayyuka da yake yi na alheri, yau gashi ya shigo wannan gari na Munture. Muna cike da farin ciki. Mun ga masoya, masoya sun ga wannan bawan Allah. Muna gode wa Allah da ya ba Shi lafiya, ya ba shi iko, ya ba shi kishin al'umman Najeriya baki ɗaya. Ina so na kira gare ku matasa, ku tsaya ku riƙe amana, ku tsaya ku riƙe girmamawa ga wannan bawan Allah. Ku tabbatar cewa dukkan abubuwan da yake yi domin ku, domin mu, domin al'ummar jihar Kano da Najeriya. Mai girma jagora, muna gode maka. Allah ya yi maka sakayya na irin waɗannan abubuwa da kake.
Muna da wakilin shugaban ƙungiyar Fulani makiyaya ta ƙasa wadda aka fi sani da Miyetti Allah MACBAN, wanda ya samu wakilcin mataimakin shugaba mai lura da yankin arewa maso yammacin Najeriya, jihohi bakwai har da Kano. Wannan shi ne Bandirawo Alhaji Hamisu Shu'aibu Tunas, wanda wannan wuri za mu ba shi wannan abin magana domin ya gaisa da masoya, 'yan uwa Fulani na haƙiƙa, Fulani na zahiri.
Assalamu alaikum. Mi silmino silminaaki ɗi addinin Musulunci. Hannde Allah waddi min, min ngara min umta janngirde. Acci en ɗali en gaɗa. Saboda akwai makiyaya iri wa'anda ba su ji, bari in ɗan bayani gaba. Makarantar da aka buɗe ita ce za ta kawo mana ci gaba. Mu samu mu shiga karatun nan, mu samu ilimin zamani, kuma mu tsaya mu samu ilimin addini. Shi kuma wanda ya buɗe makarantar nan, Ubangiji Allah ka biya mashi bukatarsa. Allah ka biya mai bukatarsa. Allah ka sa aljanna Firdausi ita ce makomar. Saboda wanda ya ilimantar da mutum 1000 ya fi wanda ya ba kuɗi. Kuma Allah ya raba mu da azzalumai. Muna kira ga sauran masu kishi su dawo su taimaka ma bawan Allah nan yanda ya gina makarantun nan, saura ma su gina makarantu domin a samu ilimi, a ilimantar da 'ya'yan makiyaya. Allah ya saka ma wannan gidauniya ta Kwankwaso da alheri. Allah ya ba shi shugaban ƙasa.
Kwankwasiyya! Kwankwasiyya! Amana! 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 A daidai wannan gaba, za mu yi amfani da wannan dama da masoyi da masoyansa. Masoya da masoyinsu. Masoyin Fulani na hakika, kuma Bafulatanin usuli na hakika, kuma mutumin da yake ƙoƙarin tallafawa Fulani a ko'ina suke a Najeriya. Mai girma Bandirawan asali, His Excellency, Senator Engineer Dr. Rabiu Musa Kwankwaso.
Za mu kirawo shugaban ƙungiyar Fulani na Najeriya baki ɗaya.
Mai girma Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, idan nan na faɗi wata magana sai ta zama magana, amma tun zuwa na a nan gurin nan, tun daga hanya mun ba mu san wannan gurin ba, amma duk inda muka ga jan hula sai mu ce nan ne. Inda muka ga hula sai mu ce nan ne. Na yi ƙoƙari in samu jan hula kafin taso. Na yi ƙoƙari in samu hula ja kafin taho, amma sai na yi ƙoƙari, na yi ƙoƙari.
Mu Fulani makiyaya, abu bayaninmu baya yawa, amananmu mun ɗauka baya ba ma wato cin amana. Ganin cewa ga babanmu koko yayanmu yana bayan ka, ya san ko wane ne Bodejo koko ya san menene abin da za mu iya yi a Najeriya. Mu Fulani, wato tun kafin zuwan waya, wannan waya wanda kowa ke riƙe da ita, tun kafin ta zo, Fulani akwai yadda suke communicating wa junansu, yadda suke sadar da maganar a junansu. A yau wannan abin da kai a nan gurin nan, kowa yana gani kamar an yi shi a Kano ne, amma abin da ya faru a nan yau yana kunnen duk Fulani mafi yawa, musamman ta ma na Central Africa gaba ɗaya.
Allah ya saka da alheri.
Tsallake na ce Fulanin Central Africa sun sani, ina ga Fulanin Kano, ina ga Fulanin jihohi na 36 da haɗe da Abuja da zama bakwai, ina suke?
Suna ji.
Alhamdulillah, mu babu wani abin da za mu ce a madadin Fulani gaba ɗaya na ƙasa, Allah ya saka da alheri.
Amin, Allah ya kai ku gida lafiya.
Idan aka musu abu, sun san cewa an yi. Fulani kuma suna da amana. Kuma aka ce Kwankwasiyya.
Mai girma jagora, ga ka ga al'umma.
Da mata ana
PDP! Power! Kwankwasiyya! To jama'a, assalamu alaikum. Na farko dai ina so in fara godiya ga Allah. Matasa saurara. Ina matasa? To matasa saurara. Ina so in fara godiya ga Allah da ya nuna mana wannan rana gobe cikin yardar Allah, 21 ga watan 10, shekara ta 2020. Saboda mahimmancin wannan rana muka shirya abubuwa daki-daki tun daga yau 20 ga wata, 21, 22, 23 da sauransu, na ƙaddamar da ayyuka na alheri wanda za su amfani jama'a a wannan jiha da ma ƙasa gabaki ɗaya. Yau mun fara da buɗe wannan makaranta ta Munture. Wannan guri, wannan gona tana da matuƙar muhimmanci a guna. Kamar da kuka sani, 1980 da ɗoriya muka shigo wannan guri, muka sayi gonaki masu yawan gaske, wanda alhamdulillah tun wannan lokaci ga shi al'umma suna ta amfani da ita. A wannan lokaci muka ga ya kamata wasu sassa, musamman wanda ruwa yake zaizaya, mu dasa masa bishiyoyi. A wannan tsari ne da aka fara, na ce ya kamata in zo in gani. Rabona da wannan guri tun 1991, lokacin da muka fara harkar siyasa, ban sake zuwa ba sai zuwan da na yi a bara. Yau ga shi mun dawo. Yayin da muke wannan aiki, na sami labarin cewar akwai al'umma, musamman Fulani, wanda mafiya yawansu suna cikin wannan gona. Muka fahimci cewar ba su da dama ta harkar ilimin addini, ba su da dama ta harkar ilimin zamani. Shi ne ya sa muka buɗe makarantar Islamiyya. Amma a cikin shekara ɗaya, tun yara suna 50 suka kai 100, 150, 200, 250, yanzu suna kimanin 300. Wannan ya ba mu sha'awa. Kuma wannan makaranta an shirya ta ne musamman saboda waɗannan yara 'ya'yan Fulani waɗanda suke a wannan gona da kuma wanda suke kurkusa da wannan gona. Mun san a cikin garin Munture dama akwai makaranta tana nan. Muna fatan waɗannan Fulani za su ci gaba da tabbatar da cewar 'ya'yansu sun yi amfani da wannan makaranta. Alhamdulillahi, muna godiya ga Allah. Wannan ya nuna cewar mutanen Najeriya a kowane sashi suna buƙatar ilimi.
In dai Fulani wanda suke ruga-ruga, gidaje jefi-jefi a wannan gona za su turo 'ya'yansu zuwa wannan makaranta, ya nuna cewar da gwamnatoci da kuma masu hali za su yi makarantu, na tabbata babu wani yaron da zai zauna a gida a ƙasar nan, domin kowa ya san muhimmancin harkar ilimi. Saboda haka muna godiya ga Allah. Kamar da muka gani, wannan makaranta ga azuzuwa nan, saboda yaran suna da yawa, a maimakon mu gina aji ɗaya, mun gina azuzuwa guda biyar, ga su nan kuna gani. Mun yi ofishin malamai, mun yi masallacin Juma'a wanda muke sa rai mutanen da suke wannan sashi za su zo su riƙa sallar Juma'a nan. Idan kuka duba, za ku ga rijiya tuƙa-tuƙa tana nan. Yanzu ma mun sa ana yin borehole a wannan guri. Idan kuka duba rufi, za ku gano inji na lantarki wanda ake cewa sola, ga ta nan a sama, kuma mun gano wuta a cikin azuzuwa, wanda wannan zai sa malamai da ma'aikata su yi cajin waya. Wannan zai sa in Allah ya yarda za mu kawo kwamfutoci mu saka su a cikin wannan guri. Ina sa rai in Allah ya yarda yaran da za su fita daga nan sai sun zama daidai da yaran kowace makaranta, ba wai a Kano ba, a ƙasar nan ma gaba ɗaya. Wannan yara da wannan makaranta mun sa ta a ƙarƙashin gidauniyar Kwankwasiyya Foundation. Ita ce za ta ci gaba da biyan malamai, ta yi musu uniform, ta kula da abu makaranta da dukkanin abin da ya kamata za a yi wannan yara domin tabbatar da cewa sun samu ilimi ingantacce. Babu shakka, dama 'ya'yanmu, 'ya'ya da suka fito daga ƙauyuka, 'ya'yan Fulani wanda kullum suke shan madara, na tabbata aka ba su dama su ne za su zama irin su Profesa Alƙali, ga shi muna tare da shi Bafulatani, za su zama Lamido na wannan sashi na Najeriya. Wannan su ne za su zo su zama shugabannin Fulani na Miyetti Allah a Najeriya gabaki ɗaya. In Allah ya yarda, ko muna addu'a Allah ba mu yawan rai, mu ga sanda za su zama sojoji, su zama 'yan siyasa, su zama 'yan kasuwa, su zama manya-manyan manoma da sauran harkoki na arziki, tattalin arzikin ƙasa irin na zamani. Ina kira ga dukkanin wanda yake wannan sashi ya ba wannan makaranta haɗin kai da goyon baya. Kuma cikin yardar Allah, tunda Allah ya sa mun zo mun soma aikace-aikace, kuma mun sa wannan ɗan ba ta wannan makaranta, to ina son sanar da ku, in Allah ya yarda, jefi-jefi za mu iya rinƙa zuwa wannan guri, kuma zuwa na kun san shiga ayyuka ne na alheri, ba ma wannan makaranta ba, a sashen nan gaba ɗaya.
Kyauta a asibitoci an daina, biyan albashi a kan kari ma an daina. Hakika baccin ka na ba.
In gode muku matasa, musamman wanda suka taho tun daga birnin Kano, da yawa daga cikinsu a kan babura, da yawa daga cikinsu a cikin motoci bas-bas, wanda kamar yadda kuka sani a tsarin Kwankwasiyya babu tsari na a ba mutum naira 1 ya je taro. Saboda haka duk wanda ya taimaka da matasan da elders da jagorori da shugabanni, muna musu godiya ƙwarai da gaske. Ina so a nan in gode wa Lamiɗon Adamawa Muhammadu Barkindo Wanda shi ne shugaban Fulani na ma duniya gabaki ɗaya, wanda ya turo ɗansa tsohon kwamishina ya zo ya wakilce shi, ya turo tsohon deputy gwamna na Adamawa, ga shi a hannuna na hagu, ya zo ya wakilce shi, da kuma shugabanni na Fulani na Najeriya, na duniya gabaki ɗaya da suke wannan guri, da sauran shugabanni waɗanda suka taho suka samu matsala a kan hanya saboda inda yanayin wannan ƙasa take ciki a halin yanzu. Saboda haka muna godiya ƙwarai da gaske, muna addu'a wannan makaranta Allah ya albarkace ta. 'Yan makarantar nan Allah ya albarkace su, da malamai da sauran ma'aikata. Kuma muna jaddada musu cewar in Allah ya yarda za mu tsaya a kan wannan makaranta, mu samu yara, mu samu matasa nan da 'yan shekaru masu zuwa, ka ji su wasu suna Amerika, wasu na India, wasu na Saudi Arabia. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Dai sa'a dai. Kwankwasiyya amana, Madugu uban tafiya. Mu je zuwa na Abba, baban Abba, yaro baya ja.
Kai ku ban kiɗan dodo. Yara na ce ku ban kiɗan dodo.
Baba kai suke
Da Kwankwaso firgita su gardado.
Baba kai suke
Ruwa ka wuce sa'an kwando.
Baba kai suke
Sai maza su zama kamar Indo. Ga dodo uban gidan dodo.
Baba kai suke
Kwankwasiyya na Abba jan zaki.
Baba kai suke
Ina Sarki Sanusi hamshaki.
Baba kai suke
Sarki cikin dawa zaki.
Baba kai suke
Sarki.
Gaskiya ne.
Sarki.
To shi kenan, Lawan. Kai ake tsoro.
Baba kai suke
Cinye gari mu je zuwa Toro.
Baba kai suke
Tashi ka Baba ka tashi masu